Ready, steady, slow.
Da waɗannan kalmomi uku, "Ready, Steady, Slow", wato a shirya, a daidaita, a tafi a hankali, aka ƙaddamar da gasar tseren dodon koɗi ta duniya ta 2025.
Don't go to sleep, darling. Wake up.
Gasar, wadda mutane daga wasu ƙasashe suka shiga, ta gudana ne a yankin Norfolk da ke Ingila. Filin gasar dai wani teburi ne da aka shimfiɗa farin ƙyalle a kai, aka kuma shata jar da'ira a tsakiyarsa. A cikin da'irar aka ajiye dodannin koɗin, kowanne yana fuskantar waje. Bayan an fara tseren, alƙalin wasa ya buƙaci 'yan kallo su ƙara wa dodannin koɗinsu ƙwarin gwiwa.
Ladies and gentlemen, the new world champion, Bilbo Sloggins.
Ɗaya daga cikin alƙalan wasa kuma masu shirya gasar ya sanar da dodon koɗi mai suna Bilbo Sloggins a matsayin zakara. A cewar Sherro, wacce ta shiga gasar da Bilbo Sloggins.
Do you know what? I rented him. This is Bilbo Sloggins.
Ka san haya na karɓo shi, Bilbo Sloggins ke nan. Da na je wajen matar da take kiwonsu, sai na tambaye ta wanne take ganin ya fi dacewa in ɗauka, sai ta ce zai iya zama zaɓi na gari, don haka na biya na ɗauko shi.
Tun a shekarun 1960 aka fara wannan gasa, kuma a cewar ɗaya daga cikin alƙalan kuma masu shirya ta.
I think it's just the fact that they probably can't believe that it's a real event.
Mutane ba sa iya yarda cewa wannan gasa ce ta haƙiƙa. Galibin mutane suna ɗauka almara ce kawai.
Shelro aka baiwa kofin duniya na gasar tseren dodon koɗi.
I can't wait for my kids to ask about this one day.
Na matsi Allah ya ba ni 'ya'ya, wata rana in nuna musu wannan kofin da ke nuna cewa na shiga gasar tseren dodon koɗi ta duniya.
Amintacciyar muryar ku.